Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata. Kashi na 10. Ba tare da tunanin komai ba ya fara sha. Yana dialing lambar Jidda bayan ya kauda laptop ɗin gabansa, da alama ya gama abin da yake. A hankali ya riƙa jin jikinsa na canza masa, sai faman limshe idanu yake yana sauraron Jidda. Duka tunaninsa saboda yana waya da Jidda ne yake jin feelings a tare da shi. A hankali ya kira sunanta, Jidda, sai kuma ya shiru. Menene na ji muryarka ta canza kuma? Ni ma ban sani ba Jidda na. Ban taba jin abin da nake ji yanzu ba. I need you. Dariya ta tana gyara kwanciyarta daidai lokacin uwan ta fito toilet ɗaure da towel a kirjinta. Kallonta yar Mustapha ya baki ɗaya sai ga ta rikide ta koma masa Jidda. Sak. Sai ya fara kiran uwan da Jidda, wanda kuma Jidda ke amsa masa a waya, a tunaninta ita yake kira. Ya tashi da wayar a hannunsa ba tare da ya kashe ba. Ya nufi uwan da ke ta faman murmushi ganin ya doso ta. "Ina son ki Jidda," ya faɗa yana shafa jikin uwani. Ta ɓata ranta, lalle ma mutumin nan ita yake kira da Jidda, ta raba ta gefensa ta fice. Anda El Mustapha ke ji a jikinsa game da sha'awar da ke damunsa ba zai faɗi ba. Shi kansa bai san ya ɗauki uwani ya nufi gado da ita ba. Uwani ta tsorata da lamarinsa wannan karan. Ta soma ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ya sa hannu ya fincike towel ɗinta ta rumtse idanuwanta. "Wayyo ya kai haƙuri don Allah. Ka bar ni, wallahi ban taɓa yi ba, na tuba." Shine abin da kunnuwan Jidda ta ji muryar uwani na faɗa. Duk ta kashe wayar haɗe da wurga ta tsakiyar ɗakin da ƙarfi har ta tarwatse. Sakowa ta saman gadon ta nufi ɗakin uwani. Wayan babu ita, babu alamarta. Sai ta tunanin duk yinin yau fa ko motsin uwani bata ji ba a gidan. Kenan yar Mustapha da uwani ya tafi? Shi yasa ta gan shi ɗazu ya fito ɗakin yana murmushi. Ashe sun san abin da suka haɗa za su mata? Amma yaushe yar Mustapha ya soma wulaƙanta ta haka? Macen da yake faɗin baya so shine zai zaɓe ta a kanta, ita da ko Lagos ba ta taɓa zuwa ba, shine don wulakanci har da kiranta a waya. A daren ranar kuka ta yi shi sosai, ta kasa barci ko kaɗan. Wani kuwa an sha kuka har an gode Allah, saboda El Mustapha bai bi da ita da sannu ba. Da ƙarfi ya mata yanda yake jin abin a jikinsa. Shi kan bai ji ya gamsu ba har lokacin yana jin filin sosai. Ya ja uwana a karo na biyu, ta zare idanunta a karo na biyu, sharkaf da hawaye. Ta ce, "Miya haka kuma? Don Allah ka yi haƙuri, wayyo hajiya." Ya sa hannu ya toshe mata bakin bayan ya ƙara kwantar da ita. Ranar kam uwa ne an gurzu, idanu har sun kumbura saboda kuka. Da ƙyar ta samu bacci ya kwashe yar Mustapha gurin saboda gajiya. Da rarrafe ta bar ɗakin ta nufi falo, wayar ta ɗauka ta kira Jamsi. Ai kuwa tana ɗauka ta fara ɗura mata ashar kafin ta gaya mata komai. Dariya Jamsi ta tana faɗin, "Ashe kin sha daɗi uwa ne, kin shigo layin manya, to ai shine auren. Zafin da kike ji zai bari, kuma ina ji kin sa masa maganin da yawa ne. Biyu na sa masa, gaskiya ba zan ƙara yarda ba, ni kin cuce ni. Ke da nace ki saka masa ɗaya, yanzu dai ba matsala, kin zama mace. Abin da Jidda ke takamar da shi yanzu, ke ma sai ki fara ki nuna mata ke ma fa duk ɗaya kuke. Sannan abin da El Mustapha ya miki a yanzu, ai kin ga ba laifinsa ba ne, naki ne. So kada ki nuna masa damuwa, ki ta masa shagwaba, ki nuna masa babu wani a zuciyarki sai shi. Ki daina gudunsa, ki daure, komai zafi za ki daina ji." "Anya hanya zan iya kuwa Jamsi? Kin ji yadda abin yake kuwa, baya tausayi na." "To ai kin ga laifinki ne. Idan kika ce zaki riƙa hana masa, to ta ya zaki haihu? Ko kin manta? Sannan fa da wannan abin zaki siye zuciyarsa. Ki daure ƙawata." Wani ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "To shikenan, zan ƙoƙarta. Yanzu ina yar Mustapha ɗin?" "Yana ɗaki yana barci. Ki koma ki kwanta da shi gobe, kada ki nuna masa damuwa, kuma ki tabbatar kin shiga ruwan zafi sosai, kin gasa jikinki." Wani ta ajiye wayar tana tunani. Washe gari da matsanancin ciwon kai yar Mustapha ya tashi, ya dafe goshinsa yana kallon gefen da uwan take kwance. Gabaki ɗaya komai na dawo masa tiryan tiryan. Ya soma tunani me ya hau kansa ne har ya kwanta da uwa ne, bai sani ba. Shikenan ya ci amanar Jidda. Da wani ido zai kalli Jidda duk ranar da ta san wannan? Allah ya gani ba da nufi ya auka wa uwani ba. Bai sanya aka yi ba, sai dai kukan uwani yake ji, sai kuma ya tausaya wa uwana. Da ƙyar ya tashi ya nufi toilet, alwala ya fito a gurguje ganin ya makara sallah yau. Har ya gama shirin sa da komai, uwani bata tashi ba. Ya bar gidan da sauri. Ko da uwani ta tashi bata damu da rashin ganin sa ba. Ita yanzu ma ta ƙara jin tana son sa sosai. Jidda ko zazzaɓi ya rufe ta. Banan ta damu sosai ganin yadda Jidda ke ta zuba amai. Gashi sai kuka take har lokacin. Ita ma banan ɗin kuka take tana roƙar Jidda su je asibiti. Da ƙyar Jidda ta amince, banan ta kama mata ta shirya suka fita. Gwajin farko a asibiti suka tabbatar tana ɗauke da ciki ne wata 2. Banan ta rungume ta cikin farin ciki. "Anti Jidda za ta haifa mana baby, Allah ya sa twins ne mata." Duk da halin da Jidda take ciki, bai hana mata gode wa Allah da kyautar da ya mata ba.
Sai kallon Banan take da murmushi yadda yarinyar ke nuna damuwarta a kanta. El Mustapha ya damu sosai na ganin ya ki samun wayar Jidda. Da ƙyar ya kammala abin da ya kawo sa garin, amma duk jikinsa ba kuzari. Bai koma gidan ba sai dare. Inda Uwani ma bai kalla ba, ya yi shirinsa na barci ya kwanta abinsa. Uwani bata damu ba, ta kwanta bayan sa haɗe da ɗora hannunta a ƙirjinsa tana shafa. Shiru yana sauraron rashin ido na Uwani. Ya janye hannunta ya sa blanket ya rufe jikinsa haɗe da lumshe idanuwansa. Ranar Jidda ta ga kulawa gun Banan. Kayan kwaɗayi irin na masu ciki Banan ke mata. Sosai damuwar Jidda ta rage kasancewar Banan na ƙoƙari a kanta, na ganin ta hana ta shiga damuwa. Washe garin ranar da za su dawo, kamar Jidda ba za ta je tarbarsa ba, amma tunawa da ta shi ya bata umarni akan hakan ya sa ta shirya suka tafi tare da direba. Sun jima suna jiran su kafin jirgin ya sauka. Su Uwani a jirgi. Daga can ta yagi fitowar 'yar Mustapha, Uwani na bayansa, sai kalle-kalle take abinta da ba a saba ba. Babu zato 'yar Mustapha ya yi tozali da Jidda tsaye na yin sha jinin jikinsa. Gwiwansa suka yi sanyi, gabansa ya faɗi. Ya rasa wace irin fara'a zai mata, dariya ko murmushi. Kamar ƙasar gurin ta tsage ya shige, haka yake ji saboda kunyar Jidda. Wani na ganin Jidda ta saki wani malalacin murmushi. "Anti Jidda, ashe ke ce kika zo ɗaukar mu, ya gida?" Murmushin ita ma Jidda ta maida mata, "Dole nake zuwa ɗaukar amarya da ango. Ya amarci?" "Amarci alhamdulillah, mu ma mun zama manyan mata." Jidda bata kula ta ba, ta dubi El Mustapha da ke tsaye yana kallon ta sororo. Duk da abin da take ji a zuciyarta game da shi, bai hana mata karasawa gurinsa cikin murmushi ta rungume sa, haɗe da sumbatar kumatunsa, tana kallon idanuwansa. "Barka da zuwa mijina, ya amarci?" Da ƙyar ya amsa mata bayan ya ƙago murmushin yaƙi yana kallon ta. "Lafiya lau Jidda na." Ta ɗauke dubanta da gare sa, wai jiddansa. Bayan ya munafurce ni yake kirana da jiddansa. Sai ka ce ni kaɗai ya ajiye. Ya ɗauki Uwani sun tafi amarcinsu har da kiranta a waya don ta ji idan haushi zai kashe ta sai ya kashe ta. Ai ko ba za ta nuna masa hakan dan su ji daɗi ba. Ta yarda namiji ba shi da ta ido. El Mustapha ya raina mata wayo. Ya bayyana mata zahirin abin da ake kira da ɗa namiji. A yanda ta lura, El Mustapha ya shiga cikin wani irin hali na damuwa. Ko da suka shiga mota yana gaba da direba bai sake magana ba. Ita kuma tana tare da Uwani a baya. Ko kaɗan bata yi tunanin kallon inda Uwani take zaune ba saboda wani haushinta da take ji a zuciyarta. Suna isowa gida Jidda ta fara fita daga motar, bata tsaya sauraron su ba, ta yi ciki abinta. Wani kuwa jakar da ta ɗauka jikinta ya fara sanyi daga yanayin El Mustapha tun a Lagos. Bai ƙara mata magana ba ko yunƙurin haɗa ido da ita. To me kenan? El Mustapha inda yaransa ya nufa suna gaisawa cikin mutunci da nuna yadda suka yi kewar uban gidan nasu. Yana shiga falon twins suka zo da gudu suka rungume shi. "Daddy is back, Daddy, Daddy." Ya rungume shi yana dariya cikin farin ciki saboda halin da yake ciki sam ya manta bai yi masa tsaraba ba. Abin da bai taɓa yi ba, ya tafiya bai kawo yaran komai ba. "Daddy, me ka siyo mana?" Abin da ya ji Aryan na faɗi kenan. Ya dubi yaron yana faɗin, "Daddy ya manta bai siyo komai ba Aryan." Arama ya tunzuro baki. "Amma Daddy, kai kace a waya gobe za ka siyo. Ku bari na huta sai in je in siyo muku anjima." Suka so tsalle har ɗakinsa suka bisa suna surutu yana biye da su. "Ki haɗa wa El Mustapha abincinsa kafin ya fito." Jidda ta faɗa tana kallon Banan. "To anti, na ma kammala maki ɗan waken da kika ce ko na zuba maki ne." "Yauwa, zuba min na ci ko a nan ma kicin ne." Ta faɗa tana ƙoƙarin zama. Dariya Banan ce tana kallon ta. "Anti, a kicin zaki ci? Yi sauri ki haɗa masa Banan kafin ya fito. Ki zo ki je kasuwa, kin san me zaki siyo min." Banan ta girgiza kanta tana ƙoƙarin haɗa kayan abincin. "Ko da yake idan na gaya miki yanzu dariya zaki min, bari har ki gama tukunna." Murmushi kawai Banan ta ta miƙa mata plate ɗin na ɗan waken. Kallonsa kawai Jidda ta sai da yawunta ya tsinke, ya ji yaji ya kuma ji kaya sosai. Ta ɗauki abincin El Mustapha ta fita tana jerawa a dining. Ya fito, twins na biye da shi har lokacin. Har ƙasa Banan ta gaida shi kanta a ƙasa. Ya amsa yana ƙoƙarin zama a dining ɗin. Su ma duk suka zauna. "Jidda fa," shine abin da ya fito bakinsa yana kallon ta. Ta jiyo tana faɗin tana kicin. Idanunsa suka sarƙe a karo na biyu, jikinta ya ɗauki rawa, ta juya da sauri ta bar gurin. Jidda fashi take da shi kenan, abincin ma yau ba za ta yi serving ɗinsa ba. Da kansa ya zuba wa twins kowanne da plate ɗinsa kafin ya zuba mashi. Wani ta fito da ɗaki tana taunar cingam. Ta yi mamakin ganin El Mustapha yana cin abinci shi kaɗai. A tunanin ta zai neme ta ne su ci tare tunda ya san tana jin yunwa, ko breakfast bai bata a can ba. Kicin ɗin tana ba tana tafe tana girgiza jikinta saboda El Mustapha ya gani. Bata sani ba sam bata gabansa. Abinci kawai yake ci amma hankalinsa da natsuwarsa duk sun tafi gurin tunanin Jiddansa. Tana shiga kicin ɗin ta kalli abin da Jidda ke ci ta yatsa ne fuska.
Kafin ta dubi Banan. "Ke, me kuka dafa mana ne wai?" Banan ta dube ta. "Antuwa ne, ba a ce na yi girki da ke ba. Yaya kawai aka ce na yi wa girki." Uwan ta dubi Jidda shekeke kafin ta dubi Banan. "Au, ni da gidan mijina sai a yi girki a hana min? Ok, sai an ce ki girki da ni zaki kenan? To ni me ake so na ci? Ko ni zan shigo kicin din na dora?" Banan ta ce, "Akwai abinci na gida gaba ɗaya a cikin gida. Na san ba za su rasa cire maki naki ba." Uwan ta ɗura mata ashar. El Mustapha ya ɗago yana kallon hanyar kicin ɗin cikin son jin hayaniyar me ake yi. "Ki har kin isa ki gaya min abincin da zan ci? Ni ma ai personally ce a gidan nan. Ina da iko kamar wacce ta ajiye ki. Duk abin da za ta yi ni ma zan yi." Jidda ta dube ta bayan ta ajiye plate ɗin da ke hannunta. "Uwa ne, idan kin fahimci maganar Banan, tana gaya miki ne ba a bata ikon ta dafa abinci da kowa a gidan nan bane, sai ni da El Mustapha kaɗai." Uwan ta dube ta. "Okay, ke ce kika ɗaure mata kafa take iskanci kala-kala a gidan nan. Haba, no wonder yarinyar nan ta raina ni yanzu da kike magana ma ba a bata ikon ta dafa abinci da ni ba. Hala ni ba matar gidan bace, ko kuma ke me kika fina a gida? Ni ma fa yanzu mace ce kamar kowa fa. A daina min kallon yarinya, na san komai yanzu. Ai na san ke mace ce, ba sai kin fito kin faɗa wa duniya hakan ba. Akwai masu aiki a gidan, ki saka su dafa maki. Ke Banan, ke zaki dafa min abinci. Ina jiran ki yanzu, kada ki bata min lokaci." Ta juya ta fice a fusace. "Wallahi ba zan mata girki ba, sai dai ko me zai faru ya faru," cewar Banan. "Ba kya tsoron ta miki duka ne, Banan?" Jidda ta faɗa tana ƙoƙarin wanke hannunta a sink. "Duka, anti? Ai na wuce shi a gurinta, sai dai ke da kika ajiye ni. Yanzu fa na girma, kan da zan yi na wuce tunaninta. Idan ta dake ni ramawa zan yi." Jidda ta dube ta tana faɗin, "Ni ma wata rana haka zaki ce kin wuce na da ke ki ko, Banan? Sannan ko uwa na bata ci arzikin komai ba, ai ta ci na El Mustapha. Ina ke ina dukan matar mai gida? Dan haka ki yi haƙuri ki ɗora mata, ai ba komai bane. Duniya yanda ka ɗauke ta haka take ɗaukar ka. Ba na so ki zama ɗaya daga cikin mutanen da ba sa jin maganar manyan su." Shiru nan ta yi, amma zuciyarta zafi take mata. Tana ji a ranta wata rana sai dai ta bar aiki a gidan, don wallahi sai ta yi wa uwani dukan tsiya a gidan nan, musamman idan ta ci gaba da yi wa Jidda rashin mutunci a gabanta. Ko kaɗan ba za ta jure ganin ana wulaƙanta mata Anti Jidda ba. Jidda ta fito daga kicin ɗin riƙe da hijab ɗinta a hannu. Kallon twins sai tana faɗa, "Idan kun gama cin abincin, ku zo ku yi shirin zuwa Islamiyya. Mommy, ai Daddy ya ce za mu je yayo mana tsaraba ne. Za ku je da dare bayan kun dawo. Be fast, Aryan, dubi yadda kake cin abincin." Kallonta kawai El Mustapha ke yi har sanda ta fice. Wannan halin kowane kulan da Jidda ke nunawa a kansa ba ƙaramin tada hankalinsa yake ba. Shi bai ma san yadda zai fuskance ta da maganar ba. Ya tashi ya nufi ɗakin uwa ne, kallonta ya fuskarsa ta ba alamar wasa. "Zan gargaɗe ki a karo na biyu game da Jidda, saboda Jidda kike a matsayin da kike yanzu, ba don haka ba ke kin san baki isa na tsaya ina haɗa numfashi da ke ba. Idan kunnuwa na suka ƙara jiyo min kina mata rashin mutunci irin na yau, zan miki abin da zai sa ki tsane ni. Gidan nan da duk abin da ke cikinsa na Jidda ne, ita ke da ikon komai nawa. Matsayin ku ba ɗaya bane, matata ce ita ta har abada, ke kuma auren shekara ɗaya ne, kada ki manta. Ina ƙara jaddada miki ki tsare kanki akan Jidda." "Ka yi haƙuri honey, insha Allah zan kiyaye." Ya fice. Ta bisa da kallo, lallai an ci moriyar ganga, dole za a yarda kore. Ka ji daɗin abin ka zo kana wani nokewa. Ai sau biyu ka yi min, na sani ban manta ba. Ko kotu muka je zan iya bada shaida. Bari girki na ya ƙara zagayowa, wani zan ƙara saka ma kuma gidan nan ba zan bar shi ba sai dai Jidda ta bar shi. Ba za ku tabbata har abada ɗin ba. Wallahi baka isa ba, daga kai har Jidda maganin ku zan yi a gidan nan. Mu je zuwa. Gabaki ɗaya yin ranar bai samu fuska a gurin Jidda ba, shi kaɗai ke walagiginsa a gidan sai twins ɗinsa. Haka da dare ma bayan sun dawo shi da twins, yana kallon ta saka 'ya'yanta gaba suka bar shi a nan falon. Kuma Jidda dai tana sane da girkin ta ne tunda kwana 2 a can tare da Uwani. San ba ta jin haushin Uwani kamar yadda take jin na 'yar Mustapha. Washe ranar da kanta ta shirya twins cikin shirin makaranta. Bayan sun tafi ta soma kiciniyar haɗa masa kayan breakfast. Ta gama komai tana jerawa a dining ya fito cikin shirinsa na fita ofis. Kallo ɗaya ta masa ta kawar da kanta gefe. Ya ƙara so gabanta idanunsa a kan fuskarta. "Zan jure kowane irin hukunci daga gare ki, amma ban da wannan fushin, Jidda. Ki yi min abin da duk zaki min, tun daga kan faɗa, duka ko ma menene. In dai zai sanya ki huce daga wannan fushin, ki dawo da walwalarki." Shiru tai, zuciyarta na ƙara hauhawa kamar yadda kunnuwanta ke yi mata kururuwar muryar uwa a ranar. Talmishe idanunta ta ƙara buɗewa sai ga hawaye shar na ban kwancinta. El Mustapha jiye kamar shi ma ya taya ta kuka. Bai ƙara magana ba, ya juya ya bar falon ba tare da ya waiwayi breakfast ɗin ba.
Yana ƙara jin tsanar Uwani a zuciyarsa, domin ita ce silar komai. Yana ranar su kuku Jidda ta yi tunanin baran duk jikin ne na Jidda, shi ya sanya komai da Jidda ke yi a ranar duk ita ta yi sa. Akai akai take zuwa duba Jiddan, tana tsoron kada zazzaɓi ya rufe ta kamar ranar. Ta rarrashi zuciyarta, don me yasa za ta ga laifin El Mustapha, tunda ita ce ta tilasta mashi aurenta, kuma dole zai sauke nauyin da ke kansa na ganin ya baiwa Uwani haƙƙinta, dan ba zai zuba idanu yana kallon Uwani ba, ita kanta ɗin an cutar da ita. Shikenan, Uwani ta gama sanin sirrin mijinta, shi yasa har take yarda tana yada mata barci. Me yasa Uwani ba za ta kwantar da hankalinta ta gyara rayuwarta su yi zama na aminci ba kamar sanda suna gaban iyayensu? Da zuciya ɗaya ta taimaka wa Uwani saboda ciwonta da kuma darajar iyayenta. Makasudin ma jin Uwani na ƙoƙarin yi masu asiri ta raba ta da El Mustapha ne ya ƙara sanya ta amince da auren, ashe bata tsira ba. Alamar buɗe gate ɗin gidan ta ji, wanda babu tantama ta san El Mustapha ne ya dawo. Ta tashi ta nufi toilet ta wanke fuskarta, har ta fito bata ji alamar shigowarsa ba. Window ta nufa ta ɗaga labulen tana kallon motar. El Mustapha na zaune cikin motar, kansa na stiyarin motar, ko me ke damunsa? Ta faɗa a bayyane, yayin da gabanta ke tsananta bugawa. Kada fushinta ya janyo wa El Mustapha wata matsalar. Ta fita daga ɗakin ta nufi harabar gidan, har ta isa gurin motar, El Mustapha bai san ta iso ba. Ta gilas ɗin motar ta tura hannu ta jijjiga sa, haɗe da faɗin, "Baban Twins." Ya ɗago firgi tana kallon ta. Ganin hakan ne ya sa Jidda ta je baya tana dariya, haɗe da ware masa hannayenta don ta kawar da shi daga halin da yake ciki. "Oyoyo, baby is back." Nan da nan ya ɓalle murfin motar ya fito. Jikinsa na rawa ya rungume ta. Ya matse ta sosai a jikinsa. Hakan ya sa ta gane sosai ya ji daɗin hakan. Ta ja hannunsa suka shiga cikin gida. Zaune da shi ta bakin gado, ta dawo gabansa ta tsugunna tana kallon sa. "Menene wai? Duk na ga kai wani iri, ka canza. Are you not happy with me? Jiddan kafa." Yatsan hannuwanta ya matse a hankali. Kallonta yake, murya a sanyaye. "Ki yi haƙuri ki yafe min, Jidda. Kin gane tare da Uwani, alhalin baki san tare za mu je ba. Wallahi wallahi na miki rantsuwa. Allah ne shaida na. Ganin ta kawai ne a Lagos. Ba ma san yadda aka yi ta je can ba." Murmushi Jidda ce haɗe da jan dogon hancinsa. "Na san wace ce Uwani. Na san za ta iya. Kuma bayan haka Uwani matarka ce. You have the right ka je da ita duk inda kake so a duniyar nan. Ba wanda zai hana. Ka daina rantse min. Fushin da kaga ina yi da kai ɓacin rai ne, amma ka yi haƙuri. Yanzu ya zan yi da ke, Jidda? Me zan yi na tsira daga gurinki? Ba na son ɓacin ranki ko kaɗan a tare da ni. Ni kam a gurina ka tsira, baban Twins. Ba na zargin mugun nufi a zuciyata game da kai ko Uwani. Na haka bayanin da kai min ma na gamsu. Na yarda da kai, na amince ma 100%. Abu ɗaya da zan tunatar da kai, adalci. Kada ka juya min baya saboda Uwani." "Na amince da ke kamar yadda kika amince da ni, Jidda. Da yardar Allah ba zan juya maki baya ba. Ba zan baki kunya saboda adalci ba. Uwani ba ta da matsayin da zan guje ki saboda ita." Shiru ta bata tanka ba tana kallon sa. Ya rungume ta sosai a jikinsa. Yana faɗin, "I love you, Jiddana. Please show me how much you love me." "Not now. Zo mu je ka ci abinci tukunna. Haka ka fita fa baka ci komai ba. Kuma akwai albishir da nake son yi ma." Ta yi shiru sakamakon jin bakinsa da ta yi a nata. Yana kissing ɗinta a ko'ina. Tafi tafi ya ci galabar ta, ya nuna mata da kishirwarta tare da shi. To masu saurari, a nan za mu dakata.